الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أسعد النبيين وأشرف المرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، ومن دعا بدعوته وسن بسنته إلى يوم الدين. Bayan haka yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullah. Barkan mu da saduwa a wannan yammaci na 11 ga watan Ramadan a wannan shekara ta 1421 bayan hijirar manzo sallallahu alaihi wa sallama daga Makka zuwa Madina. Jiya idan ba manta ba mun tsaya ne a ƙarshen aya ta 62 cikin wannan sura mai albarka, suratul Zukhruf. Yau kuma za mu tashi ta 63. Amma kafin haka akwai bashi tun da shekaran jiya akan mu dangane da maganar addu'ar da ake idan za a yi tafiya. Idan muku manta ba, lokacin da muke cikin tafsirin wato ainihin ayoyi tun daga na wato ainihin 12 zuwa 13 har zuwa 14, mun yi magana akan ladubban tafiya. To idan mutum zai yi tafiya, idan mutum zai hau abin hawa, farko dai dama ana buƙatar yayi bismillah. An gane ku? Bismillah ɗin nan zai ce bismillah, ba sai ya ƙara cewa Bismillahir rahmanir rahim. Da bismillah hawa abin hawa, da bismillah cin abinci, da bismillah ta fara alwala, dukkan su ana takaitawa ne akan lafzul jalala. Haka hadisi ya nuna. Bismillah, ba sai ka karasa Bismillahir rahmanir rahim ba. Na farko kenan. Idan mutum ya riga ya hau abin, sai ya ce Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar har sannan sai ce subhanallazi sakhkhara lana hadha wa ma kunna lahu muqrinin wa inna ila rabbina lamunqalibun. Idan dukkan zirga-zirgar da zaka yi ta cikin gari ce, wannan ya wadatar. To amma idan abin ya shafi akwai tafiya, zaka bar gari ne, bayan ka hau abin hawa din ka karanta dukkan waɗancan al'amura, to sai ka ƙara da wannan addu'a ta gaba. Allahumma inna nas'aluka fi safarina hadha albirra wattaqwa wa min al'amali ma tarda. Allahumma hawwin alaina safarana hadha واطو عنا بعده. اللهم أنت الصاحب في السفر والخليفة في الأهل. اللهم إني أعوذ بك من وعثاء السفر وكآبة المنظر وسوء المنقلب في المال والأهل. To sai mutum ya ci gaba da tafiya. Sawa'un shi ne mai abin hawa din, a'a tuka shi ake, shi ke tukawa da kansa, na haya ne, na tsere na kansa, abin da zai yi. Da zarar ka shiga mota za ka yi tafiya, abin da za ka yi. Amma idan kawai zirga-zirga cikin gida, daga bismillahi sai Allahu akbar guda uku, sai subhanallahi sakhkhara lana hadha wa ma kunna lahu muqrinin, shikenan ka riga wa inna ila rabbina lamunqalibun, ka gama. In za ka bar gari to shine sai karanta wannan addu'a da muka ambata. Idan mutum ya dawo daga tafiya, ka dawo gida ka sauka a kasa, ko ka dawo gida motar ka ce, an riga an buɗe gareji, kana fitowa kafin ka ce komai sai ka sake karanta cewa Allahumma inna nas'aluka fi safarina hadha albirra wat taqwa wa min al'amali ma tarda, har zuwa ƙarshe. Wannan addu'a ta tafiya sai ka sake maimaita ta. Sannan kuma sai ka ce aibuna ta'ibuna abiduna li rabbina hamidun. Aibun ta'ibun abiduna li rabbina hamidun. Shikenan addu'ar dawowa ke. To yana da kyau mustahabi ne sai ka fara da masallaci kafin ka je gida, ka je masallaci ka yi sallar nafila raka'a biyu, ko da lokacin karhancin nafila ne ya halatta kai. Sannan kuma kafin lokacin ka riga ka aika mutanen gida a faɗa ga kanan ka zo, da a yi shirin da zai kamata a tare ka, an tanadar maka na abinci ko abin sha da sauransu, an yi ado domin zuwan ka dan a yi maka oyoyo sannan da zuwa kafin ka gama nafila kenan. To wannan addu'a kamar yadda na karanta ta haka shine sai na rubuce ta a cikin takarda kamar yadda za ku iya gani, kuma aka sa waɗansu suka rubuta da kwamfuta. Bayan na rubuta ta da bakin baki a larabcinta, to kuma sai na rubuta transliteration ɗinta don saboda waɗanda ba sa iya karanta baki sosai za su iya karanta ta da gwalagwalan rubutu ga nan na kwamfuta, ga addu'ar da larabcinta, ga transliteration ɗinta wato da turanci kenan, nan ma haka, nan ma haka, kamar yadda za ku iya gani. Ina ba za ku fahimta. Sannan kuma tunan na riga na bayar da ita ga su wanda ne mutanen shabab, za su yi photocopy kowa ya samu, sai a ba su kuɗin photocopy sai a karɓa. In kuma sun ga dama za su ba sadaka fi sabilillah, su suka ga dama. Wannan ne ta hannu na san da guda ɗaya yanzu ban san yadda za a yi da ita ba. In baka.
Wannan gabar bari guda uku da Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. Annabi duk na rubuta shi. Ya isa, ya isa, ya isa, ya isa, ya isa. In kuna da wata sadoyi da kuke buƙata ku yi ko kuna bukatan ku ji na ɗan ƙaramin littafi na jiya, ko ƙaramin littafi na shigo. Ko yana cikin littafi ko bai nan gurin ko ƙaramin littafi na shigo. Duk wanda ke bukatan ƙarin bayani da kuma akwai sunnoni daban-daban wanda suka shafi wannan, za ka iya samun su cikin littafin al-azkar da Allah masu yau. Za ku iya samun cikin littafin al-azkar na Imam Nawawi, za ku iya samun cikin littafin al-Kalim Tayyib na Shaykh al-Islam Ibn Taymiyyah, za ku iya samun cikin littafin al-Wabil al-Sayyib, za ku iya samun cikin littafin Tuhfatul Zakirin na Imam Shawkani. Dukkan su hadisai ingantattu da aka tara waɗanda suke nuna ladabin tafiya idan mutum zai tafiya ko ladabin bankwana da shi idan mutum zai tafiya din. Ba za mu iya kawo su gaba ɗaya, mun rubuta wanda mutum zai iya rikewa ne kawai lokaci guda. Wanda yake son yalwatawa sai ya koma da littafin. Sannan sai mai tambaya ta biyu, wanda yake cewa ka yi bayani cewa idan mutum ya addu'a zai wa mutane addu'a ne fi sabilillahi ba tare da ya karɓi kuɗin addu'a ba. To ya za a yi da sahabbai da suka je suka yi wa wani tofi kuma aka ba su sadaka kuma suka karɓa, ko kuma aka ba su wani abu suka karɓa? Bambanci, akwai bambanci tsakanin addu'a ta yau da gobe da kuma abin da ake kira ruqya. Ruqya ya halatta karɓi kuɗi. Ita ma inda za ka yi sadaka shi kenan, tunda manzo Allah ya ce man istata'a minkum an yanfa akahu falyanfa. To amma idan ka karɓi wani abu sakamakon ruqyar ka baka yi laifi ba, amma addu'a ta yau da gobe ba ka da hadisi ko da da wani sahabi ya taɓa yin addu'a aka biya shi. Wancan ruqya ce. Ruqya ko da manzo Allah ya faɗa cikin hadisi, la ruqya illa min ayyin aw umma. Wato galibin ruqya ana yin ta ne dangane da abin da ya shafi aiki, kambun baka ko kuma huma, wato wani abu mai dafi ya cije ka, kamar maciji ko kunama ko dukkan wani abu ma'abucin dafi. To sahabbai sun zo wani gari a ba su masauki, sai aka hana su masauki. Suka sauka a bayan gari, sai wani abu mai dafi, maciji ko kunama ya ciji shugaban wannan gari. Da aka je wurin su cewa kuna da magani ku ba ku, shin a cikin ku akwai wanda ya iya wani abu wanda za a magance? Sai wani zai iya, ni na iya, amma ba zan yi kyauta ba tunda kuma ku ba mu masauki. Zan zo in yi masa rukuya, amma sai in kun ce za ku ba mu kaza. Fa ja'alu lahum qati'an min al-ghanam. Suka ware garke guda sai shugaban gari da suka ce inda an masa rukuya ya warke sun ba da garke guda sun baki. Yadda wata ruwaya ta nuna, wata ruwaya ta nuna cikin da, amma dai qati'an min al-ghanam. Shikenan ya karanta masa suratul Fatiha, ya tofa masa kuma Allah ya warkar da shi. Da aka ba su wannan ba su fara shi ba, suka ce mu je wajen annabi mu ji tukuna, mu ba shi labarin da ya faru. Suka je suka labarta wa annabi, sai manzon Allah ya tambaye shi, ma adraka annaha ruqya, wa ya sanar da kai cewa Fatiha ana yin ruqya da ita, to fi da ita mata idan wani abu ya faru makamancin wannan? Sai ce ku je ku yanka tinki, idan kun yanka ne ma ku kawo mun kar ku kai. Sallallahu alaihi wasallam. Sai wannan ya nuna halarci ke. To kaga wannan ba addu'a ce irin ta yau da gobe ba, ruqya ne. Dan saboda haka ba za ka hujja ita kan wannan ba. Tambaya ta uku ta ƙarshe, sai wata baiwar Allah ce ta rubuto cewa wai mijinta baya wanka baya wanki. To ya halatta idan ya tafi ta yake sauraron sa ko bai halatta ba? A gaskiya kan bai kyauta ba. Duka wanda baya wanka akan kai, baya wanki akan kai, to wannan ai sai ka zama wani karkunu ko wato. Manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam yana son tsafta. An tambayi ummi da Aisha radiyallahu anha cewa me annabi ke fara yi idan ya shigo gida? Tace bayan annabi ya sallama ya shigo gida, farkon abin da yake fara yi sai ɗauki asuwaki ya goge hakoransa. Sallallahu alaihi wa sallam. Da haka ana buƙatar ka riƙe yin tsafta. An ga Abdullahi dan Umar ko Abdullahi dan Abbas, ɗaya daga cikin su ya dawo daga tafiya ya tsaya a ƙofar gida, ya sako madubi yana gyara gashin kansa yana daidaita shi. Aka ce me kuma kai mutane za su fita daga gida suna ado, kai za ka shiga sannan kake ado? Yace ina so in yi mata ado ne ta gani yadda nake son ita ma ta mun ado in gani. Da haka bai dace ba, baya cikin tsari na addinin musulunci mutum ya zauna cikin da tsafta, ya zauna cikin datti ba tare da ya tsafta ba, ya zauna da datti cikin tufafin sa ko da a cikin jikinsa. Ai abun kunya ne ma matar ka zo ta raka da daddare, ko kai ka je ɗakin ta da daddare za ku kwanta kuma kai baka yi wanka ba, ba ka yi asuwaki ba, kamar ta ce ne. Ai ya kamata ka yi wanka, ai ya kamata ka sa turare. Manzon Allah duk cikin abin da ke duniya ba abin da ke kayatar da shi ababai guda biyu, mace ta halal da turare, haka manzon Allah ya ce. Duk cikin kayayyakin duniyar ku ya ce ku bani wannan ku bar sauran, na suka wani sama da komai.
Shi yasa ko da yara suna wasa annabi ya zo wucewa ya dafa kan yaro, akan gane wanda yaron annabi ya dafa shi. Dan za a ce na kaifi a tsakankanin sauran yara. Idan mutum zai sa ya zama kazabi. Addinin musulunci addini ne tsafta. Alwala guda biyar suna yi duk ba tsafta take koya mana ba. Duk inda yake ɗaukar da shi sai da aka ce ka wanke hannu saboda yawan gaisa da jama'a. Ko mutane wanda suka zame ne, wani ya ɗauko ta solo a hancin ya zo kun gaisa, wani ya kwamfar hancin a kunnen sa ya zo kun gaisa. Idan kai alwala ba ka gama da shi ba. Alwala guda biyar a yi. Sannan ga shaka ruwa, kaga duk da cin hanci zai fita, ga kuma a shafar kunne duk da cin kunne zai fita, ga wanke abin nan, ga shafar kai duk kula ta hau kai za su fita. Wannan kenan. Sannan ga wanka da aka karanta maka gurin kai. A cikin al'amuran mu da haka aka sa wanka, wanka idan jinin al'ada ya ɗauke, wanka idan jinin biki ya ɗauke, wanka na jinin istihada, wanka na juma'a, wanka na kidi, wanka na kaza, wanka na kaza, duka shi gurin. Da haka wannan kai idan kin yi masa yaji, idan ya ce saboda bai ci ai ba komai yasa ne maka yaji ba saboda baka wanka, babu laifi. In kuma kina da wata dabara da zaki sa yayi wanka, to sai ki masa dabara sai ya wanka. Shi ne da ya shigo gidan na makin da kake sanda abinci kin ajiye masa, yana cin abinci, bawan Allah ka gaji, wallahi ga ruwan wanka ma na duma ma wanka. Kin duma ruwan wanka kin je kin kai masa wannan ka yadda kake ɗin nan ma ko tuta ta zan yi ne bawan Allah, ai ya kamata ka ce kai wanka. Duk ya halatta, kar ki ji wani kunya ki ci kai. Ki yi duk dabara da zaki sa ya wanka sai ke ma ki more. Sai ina cikin gaban da ba za ki more ba ke. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam cikin bokiti guda yake wanka shi da matansa. Bokiti guda shi ya diba har ta ɗauka, ta diba radiyallahu anhu. Sallallahu alaihi wasallam. Da haka gaskiya bai dace irin abin da mazaje suke na karanta ɗin nan ba, mutum ya ya kwaransa da gajaja ba tare da ya amfani da brush ko kuma aswaki ba. Manzo Allah ce ba dan ka musguna wa al'umma ta ba, da na umarce ta da yin aswaki a wurin kowace sallah. Aswaki sai za su ci hakoranka. Ko manzo Allah ya koya maka cikin kowane kwana 40 ka yanke barci, ka gyara gashin hamata, ka gyara gashin gaba. Duk wannan ba tsafta bace ba. Kuma ya nuna cewa abu guda 10 suna cikin fitra, ga shaka ruwa, ga tacewa, ga kurkure baki, ga kankare gashin hamata, ga kankare gashin gaba, ga menene ga menene, ya lissafa su, ga yanke akai fa, wato fara ta kenan. Manzo Allah ya ce wannan duk suna cikin sarki. Kai za ka zauna ko da farce zako zako, ko ka zauna ga hamata gashi buzu buzu, duk kana wari kamar bunsuru, sannan kuma ka ce za ka je wurin matar ka saurare ka tsakanin da Allah. Gaskiya waɗansu mazajen ba sa zauna, wallahi idan ka je ziyartar wani a gida da kayi sallama sai ga fito daga shi sai wani gajeren wando da wata babbar riga babu jamfa kamar an kwato daga bakin kura, kuma kansa bai burushi ba, kuma ga kwamsa a hanci ga abin da ayyukan ga mai ne wa gida yake ba sai ya zo ba, sai in zai tsinci zai zo. Wannan baya cikin tsarin koyarwar addinin musulunci. Addinin musulunci tsafta ke so, addinin musulunci gayi. A yana da kyau wata rana a wuce yan matar kana tsammanin nan ba zuwa ofis, kawai sai ka tashi ƙarfe 9 ka yi wanka, ka sanya ado, ka yi ado, ka fesa turare, ina zuwa an gaishe ka daura aure ne, ko wannan ke kadai kawai ne wa ado yau dan ke ma ki sada ka. Duk wannan ado gaba ɗaya naki. Wallahi sai ka ga dariya har wajen kunne. Kana tunanin ka ma ko tafiya kai ba. In dai baka ado to zaka sa matar ka rinka leke tana kallon mai ado. Wani ya karya hula dan kai ba karya mata hula gida ba. Wani ya gyara gashin cikin sa kai baka gyara naka ba. Wani na kanshin turare kai baka kanshin turare. Sai ga matar ka tana leke dan baka gamsar da ita ba. Dan banda ci da sha ba wannan ne kadai da suke buƙata ba wajen rayuwar auratayya. Akwai al'amura daban-daban, ka sa ta dariya, ka burge ta, ka yi mata mai duk waɗannan sai ka gamsar da ita kar ta bukace su a wurin wani. Akwai lokacin da mace za ta yi ƙarya za ta je asibiti ba dan komai ba, so take ta fita ta burge wani ko wani ya burge ta. Da haka yana da kyau ka yi siyasa wani lokaci matarka idan ta yi ado ta sa kaya a cikin gida ka ce kai yau ko kin burge ko zan fita ko yau. Sai kai ka zuga cikin ta daɗi. Idan baka faɗi wannan ba tana buƙatar wannan kalmar sai ta fita unguwa ta nuna dan gani. Amma in ka faɗa ba sai ta je unguwa ba, ka riga ka gamsar da ita, ka kosar da buƙatar ta. Allah ta ne mu gane. Sauran abubuwan sai kun biya a faɗa mai gaba. Ubangiji ta'ala ce wa innahu la ilmun lis-sa'ati fala tamtarun biha wattabi'un hadha siratun mustaqim wa la yasuddannakum ash-shaytanu innahu lakum aduwwun mubin. Kashin aya ta 62 lalle annabi Isa alaihi salam zuwansa alama ce fala tamtarun biha, kar ku yi shakka game da haka, wattabi'un ku yi min biyayya. Abin nufi ku yi biyayya ga manzon tsira annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam.
Hada siratun mustaqim, wannan shine tafarki madaidaici. Wala yasuddannakum shaytan, kar ku bari shaytan ya kautar da ku daga kan tafarki madaidaici. Innahu lakum aduwwun mubin, lalle a gare ku maki ne mai bayyana da kiyayya.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ولما جاء عيسى بالبينات قال قد جئتكم بالحكمة ولأبين لكم بعض الذي تختلفون فيه فاتقوا الله وأطيعون. إن الله هو ربي وربكم فاعبدوه هذا صراط مستقيم.
Walamma jaa Isa bil bayyinati, lokacin da Annabi Isa alaihi salam ya zo musu bil bayyinati da hujjoji, su ne dangin mu'jiza da ya zo da su wanda ke nuna shi manzo ne aikakke da Allah ya aiko shi. Kana ya ce da su qad jitukum bil hikma, hakika na zo muku da hikima, shine bayanin hukunce hukunce na halal da haram, abin da ya dace ku yi da abin da ya dace da abin da bai dace ku yi ba. Wa li ubayyana lakum ba'd allazi takhtalifuna fi, kuma na zo ne dan in bayyana muku sashin wani abin da kuke yin saɓani a cikin sa. Waɗansu malamai suka ce ba'd a nan bi ma'ana kull, kamar yadda muka faɗa can a cikin suratul Ghafir, wa in yaku kadiban fa alayhi kadhibu wa in yaku sadiqan yusibukum ba'd alladhi ya'idukum. Al-ba'd bi ma'ana al-kull. Na zo ne dan in bayyana muku duk abin da kuke saɓani cikin sa. Da ka fattakullaha, ku tsoraci Allah ta'ala, wa atiquni, kuma ku yi mun ta'a. Inna Allah huwa rabbi wa rabbukum, lalle Allah shine Ubangiji na kuma shine ubangijin ku. Fa abudu, da haka ku bauta masa shi kadai, kar ku hada shi da wani. Hada siratun mustaqim, wannan shine tafarki wanda yake madaidaici.
واختلف الأحزاب من بينهم فويل للذين ظلموا من عذاب يوم أليم. هل ينظرون إلا الساعة أن تأتيهم بغتة وهم لا يشعرون.
فاختلف الأحزاب من بينهم. الأحزاب جمع لنا حزب، حزب kuma ƙungiya kenan. Faktalafa al-ahzab, sai kungiyoyi da ke bin addinin Annabi Isa sai suka saba min bainihim tsakanin su da juna. Fa wailul lil ladina zalamu, lalle azaba ta tabbata ga waɗanda suka zalunci kawunan su, min azabi yawmin alim, dangane da azabar yini wanda yake mai radadin gaske. Ma'ana sai suka saba da juna, wato su Kirista sun saba da juna game da sha'anin Annabi Isa alaihi salam. Hadisi ya tabbata riwayar Ibn Abi Hatim da sanadin da Ibn Kathir ke cewa sanadi ne sahihi ko tantama babu. Annabi Isa alaihi salam bayan ya kira mutanen su zuwa ga addinin musulunci, suka ansa masa, an samu zaratan mabiya su ne alhawariyun. Dan lokacin da ya zo ce man ansari ila Allah, wani ne zai taimake ni wajen isar da addinin Allah? Qala alhawariyun nahnu ansarullah. Sai alhawariyun tatattun mabiya, zaratan mabiya suka ce shi nahnu ansarullah, mun yadda mun bi ka a taimaki addinin Allah tare da mu. To sai Yahudu suka yi ƙoƙarin ya za su suka shi. To Annabi Isa alaihi salam kuma ya samu labarin lalle Yahudawa suna ƙoƙarin kashe shi. Da haka sai ya zo gidansa a lokacin ya zaɓi zaratan mabiya 12 suna tare da shi a gida a zaune. Sai yake cewa da su lalle Yahudawa suna yunkurin kashe, kuma kun san yawan ku bai kai yadda za ku iya kare ku. To abin da nake so a cikin ku wane ne zai iya sadaukar da kansa sadaka fi sabilillah, in roki Allah a sanya kamata a tattare da shi ta yadda in an zo nema na shi a kama shi a kashe, falahul janna, amma zai dace da gidan aljanna. Sai wani saurayi ya daga hannu yake gari. Annabi Isa ya sake maimaita, wannan saurayi ya daga hannu. Annabi Isa ya sake maimaitawa har sau nawa wannan yaron yana cewa ni ne, ni ne, ni ne. Annabi Isa ce abin da yasa na faɗa haka, irin yadda yanzu kuwa gaskata na matsayin annabi, kila bayan saurata cikin ku waɗansu sai sun kare ta ba so ɗaya ba har sau 12. Sai an samu wanda sai karya nake abin da na zo da shi, sai an samu wanda aka kafirce wa shari'a dan zo da ita. Sai ƙarshe da Annabi Isa alaihi salam wato ainihin ya roƙi Ubangiji ya sanya kamarsa a jikin wannan saurayi.
Ya tashi ya shiga gida. Bayan ya shiga gida, yan ta'addan da aka ɗauko su haya dan su zo su kashe Annabi Isa suka zo cikin Yahudawa. Suna shigowa sai suka gamu da wannan yaron a sauran ƙofar gida. Da ka sai suka kamar Annabi Isa alaihi salam. Sai suka kama shi suka kashe, tsammanin su Annabi Isa ne. Annabi Isa kuma yana gida, Ubangiji subhanahu wa ta'ala sai ya ɗauke shi ta hanyar da shi ne ya sanya ya ɗauke shi. Ba kuma zai zama abin mamaki a wurin Allah ba in ya ɗauke bawansa da kasa ya tafi da shi sama. Domin ya taɓa faruwa ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, gashi kowa ya gaskata a daren Isra'i da Mi'raj. An tafi da annabi ba wai sama ta ɗaya ba har zuwa ƙarshen saman bakwai sallallahu alaihi wasallam. To dan saboda haka Ubangiji ta Allah ya ɗauke shi. Da ya ɗauke shi, su Yahudawa da suka zo suka kashe wannan mutum wanda ya kama da shi sai suka gicciye shi a sufar cross. Sai suka je suna tunkabo suna cewa sun kashe Annabi Isa alaihi salam. To sai wannan ɗalibai na shi sai suka kasu gida uku. Waɗansu suka ce ai ba Annabi Isa ne aka kashe ba. Ai Annabi Isa fa karfa aka kashe. Ai da fatan Allah ne. Ya sauko ne tsawon lokacin da ya kamata ya yi mu'amala da mu, yanzu kuma ya koma ta mafinsa. Na ɗaya kaga wanda suke da'awar cewa Annabi Isa shine Allah, da kafar ladina qalu inna Allah huwa al-masih ibn Maryam, wanda suka ce shi Annabi Isa din ba shine Allah. Na uku waɗanda suka ce Annabi Isa ba shine Allah ba, shi dan Allah ne. Annabi wanda suka ce Annabi Isa dan Allah ne, dama Allah ya turo mana ɗansa ne zuwa lokacin da ya ga dama, yanzu kuma ya ɗauke kayan sa ya tafi da shi. To su ma Allah ya kafirta su ce laqad kafara allazina qalu inna Allaha thalith thalatha. Lalle sun kafirta waɗanda suka ce Annabi Isa wato ko Allah shi ne da uku uku, Annabi Isa Allah ne kuma Allah ma Allah ne ko Maryam ma Allah ne. An gane ko? Na uku daga cikin waɗannan mutane su ne wanda suka ce a bal huwa Abdullahi wa rasuluhu rafa'ahu Allah ilayhi, bawa ne na Allah, manzo ne na Allah, Allah ya ɗauke kayan zuwa gare shi. Wannan ɗalibai na a lokacin wannan ta zuwa uku zuwa guda biyan nan, da wanda suka ce shine Allah da wanda suka ce shi dan Allah ne, sai suka yaki waɗancan waɗanda suka ce a'a shi Abdullahi ne wa rasuluhu, suka yaƙe su suka far musu. An gane ko? To daga lokacin nan addini ya zanto cewa yana gurɓace, dan waɗancan sun fi yawa, waɗannan ƴan kaɗan ne. Duk cikin mutum 100 na Kirista a wancan lokaci, da wuya ka samu guda 10 wanda suke kan aƙidar wannan kashi na uku. Sun farke wannan aƙida ta farko, masu cewa shi ne Allah ko masu cewa shi dan Allah ne. Kaɗan ne wanda suka yi ta Abdullahi wa rasuluhu tsiraru, wanda suka rinka gudu cikin daji sai bukka su koya dan su rinka ibada su kaɗai. Haka addini ya ci gaba da wanzuwa har ya zuwa lokacin da aka turo manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. To cikin su waɗanda suka yi ragowa masu irin wannan suka ce lallai shi ne annabin gaskiya da Annabi Isa ya faɗa mana. Ga shi zuwa dama an ba da bishara cikin Al-Injila, an ba da bishara cikin At-Taura, suka ba da gaskiya da shi. Irin ko waɗanda suka bi wancan karkataccen addinin suka ci gaba da zama a haka, kuma suna ci gaba da rabuwa, suna ci gaba da rabuwa. Zamani na tsawo, kiristanci na ƙara kasancewa gida-gida, dan saboda alkawarin Allah na cewa fa in tawallaw fa inna ma hum fi shika. In dai sun kauce wa gaskiya to sai sun kasance cikin saɓani a tsakaninsu da juna, da yaƙar juna, da faɗa da juna, da kisan juna, duk sai sun yi haka. Ka duba duk da irin sabanin da ke tsakanin musulmai na jahilci da son zuciya, amma dai musulmai sun yi ƙoƙari sun gina Central Mosque a Abuja, sun gina National Mosque ɗinsu a Abuja, amma Kirista sun kasa haɗa kansu wajen samar da cocin da aka ba su. Ko ba haka ba ne ba? Saboda kowace dariƙa tana son a ce nata ne, wacce dariƙa tana so a ce nata ne, wacce dariƙa tana son nata ne. Allah ko ya alƙawarin kansu ba zai taɓa haɗuwa ba har ranar tashin kiyama. Ina fata fahimta. To dan haka ne lokacin da Yahudu suke da'awar sun kashe shi, Allah ya ce a ƙarya suke yi, abin da suke cewa sun kashe shi ba daidai ba ne ba. Wa qawlihim inna qatalna al-masiha Isa ibn Maryama, ai wannan ma'dufi ne kan abin da ya wuce baya. Fa bima naqdihim mithaqahum wa kufrihim bi ayati llahi wa qatlihim al-anbiya bighairi haqqin wa qawlihim qulubuna ghulf bal taba Allahu 'alayha bi kufrihim fa la yu'minuna illa qalila wa bi kufrihim wa qawlihim ala Maryam buhtanan 'azima wa qawlihim inna qatalna al-masiha. Duk wannan ma'dufin ne akan fa bima naqdihim, saboda yadda Yahudawa ke saba alƙawari, saboda kafircewa su da Allah, saboda kage su cewa na Maryam, saboda da'awar su cewa sun kashe Annabi Isa, kaga sun yi da'awar sun kashe Annabi Isa. Inna qatalna al-masiha Isa ibn Maryam rasulullah, haka suka faɗa. Sai Allah ce wa ma qataluhu wa ma salabu, kariya yake ba su kashe shi ba, ba su gice sun yi kurar shi ba, kamannin sa ne suka samu. Walakin shubbiha lahum, an kamanta musu wani mutum ne da shi, sai suka tsammaci shi ne Annabi Isa.
Kamar yadda wata ruwaya ta nuna. Wa innal ladhina ikhtalafu fihi la fi shakkin minhu ma lahum bihi min ilmin illa ittiba'a dhann wa ma qataluhu yaqina. Ƙarya take, ba ta kashe shi ba ta yaqini ba. Bal rafa'ahu Allah ilayhi, Allah ya ɗauke shi zuwa gare shi. Wa kana Allahu azizan hakima. Lalle Allah madaukakin sarki ya kasance aziz ne, ya kasance Hakim. Waɗannan ayoyi sun nuna Allah ya ɗauke shi, rafa'ahu Allah ilayhi. Ko da shi waɗansu masu tawili suna cewa wai ɗaukakawa da ya masa ɗaukakawa ce ta daraja, ba wai ɗaukakawa ce ta ya ɗauke gangan jikin shi zuwa sama ba. To amma tun da yake jahilai ne, ba su san harshen larabci ba, inda sun hukuntar da girama na larabci da ba za su faɗi wannan ba. Ko ba haka ba? Dan ga ka'idar harshen larabci, inda ɗaukaka shi na matsayi da rafa'a din ba sai ta yi ta'addi da ila ba. Da ya ɗaukaka annabi Idris matsayi sai ce bai wa rafa'nahu makanan aliyya, bai ce ba wa rafa'nahu ila. Amma da ke ɗaukakawa da aka annabi ta ɗaukakawa ce ta gangan jikinsa gaba ɗaya zuwa sama, sai ce bal rafa'ahu Allahu ilayhi. Bal ɗin nan idrabiyya ne, idrab ne wanda yake ibtali da a wata cewa sun gaskiya Allah ce bal ƙarya suke, ba su kashe shi ba. Sai ba su gaishe ɗin nan ba, rafa'ahu Allahu ilayhi, Allah ne ya ɗauke shi zuwa gare shi. Wa kana Allahu azizan. Waɗansu suna da awa wa idh qala Allah ya Isa inni mutawaffika, mutawaffika Allah ya karɓi ransa kenan. Sun manta da cewa at-tawaffi, mutawaffi ɗin nan ismul fa'il ne. Ismul fa'il kuma yana aiki irin fi'ili mudari'i kuwa yana nuna faruwar abu yanzu da lokaci da zai zo nan gaba. Da haka idan na ce mutawaffika ba zai yi na da aka ce gaba, sai dai ina nufin za ka ce, wanda kuma da mu yi musu bukan cewa Allah zai karɓi ransa nan gaba idan ya sauko ne. An gane ko? Inni mutawaffika haka yake, wa rafi'uka ilayya kuma ne wa mutahhiruka min alladhina kafaru wa ja'ilu alladhina tabauka fawqa alladhina kafaru ila yawm al-qiyamah thumma ilayya marji'ukum fa ahkumu bainakum fima kuntum fihi takhtalifun. Da haka hadisai suka zo daga manzon Allah mutawatirai cikin Bukhari, cikin Muslim, cikin Abu Dawud, Tirmidhi da sauran littattafan sunna waɗanda suke nuna Annabi Isa zai dawo a ƙarshen zamani. Kuma idan ya dawo din dan ga aikin da zai farko zai karya cross, sannan kuma jizya da ake karɓa daga wurin Yahudu ko Nasara zai soke ta, sai dai ba za a karɓi komai daga wajen su ba, sai dai ko su imani ko a kashe su. Manzo Allah ya sauƙaƙa musu su bayar da jizya ko kuma su bayar da ko su imani ko su bayar da jizya. Amma lokacin Annabi Isa za a soke jizya. Soke wannan da za a yi ba wai ya warware abin da manzo Allah ya gina ba ne. Manzo Allah ya ba da bayanin a karɓi jizya din har zuwa dawowar Annabi Isa. Yayin Annabi Isa ya dawo za a daina karɓa. Kaga hukuncin duk daga manzo Allah ne. Da hadisi sun zo akan wannan. Da siffar jikinsu sun yi bayani, shekarunsu sun yi bayani. Waɗansu hadisan suka ce idan ya sauka zai shekaru 7, waɗansu hadisan suka ce idan ya sauka zai shekaru 40. Ba a cin karo da juna. Hadisin da yake zai shekara 7 bayan ya sauko hadisi ne da yake maganar shekarun da zai yi dan bayan ya sauko. Amma hadisin da yake Allah zai kashe shi yana ɗan shekara 40, ma'ana ba wai in ya sauko ba ne zai shekara 40, an ɗauke shi yana ɗan shekara 33. Yanzu kuma idan ya dawo zai shekara nawa? 7. Idan hada ya zama 40. Da hadisin 7 da hadisin 40 ba su karo da juna ba. Dukkanin su hadisai ne ingantattu ababen gaskatawa. Hatta siffar cewa mutum ne mai gashi, gashi da har yana sauka a kan kafadunsa. Hatta bayanin siffar ta cewa ba fari ba ne haka, a'a fari ne mai sarkin jaja jaja Annabi Isa alaihi salam. Mutum ne mai faɗin ƙirji, mutum ne mai siffa iri kaza, mai siffa iri kaza, gashi sa kamar yana dan har haɗewa da juna haka. Kyakkyawan mutum ne mai siffar halitta mai kyau, duk manzo Allah ya bayani. A ina zai sauka idan ya zo? Zai sauka ne a Dimashqa a ƙasar Syria. Hatta masallacin Al-Jami' al-Amawi inda al-Minarat al-Bayda, duk hadisai ba su ƙyale wannan ba, sai suka yi ishara, imma nassan wa imma talmihan, duk hadisai sun yi bayani akan wannan. Ba a taɓa samun wanda ya ce Annabi Isa ba zai dawo ba cikin sahabbai ko tabi'ai ko tabi'ina. Ba wani magabaci na gaske ta faɗa. Wanda suka fara faɗin wannan a duniya su ne a cikin khawarij da mu'tazilawa, masu kafa hujja da hankali su ƙyale nassin Alqur'ani. To wannan aqida ta ita ce ta biyo tarihi dan haka a cikin waɗansu da suka na addini waɗansu suka karanta kuma ya kasance ta samu tasirantuwa a cikin mu a nan ƙasar. Yadda aqidar ta shigo mana, ta shigo ne ta hanyar waɗanda ake kira wato al-madrasatul aqlaniyyatul haditha, wato masu bincike a zamanance waɗanda suke bayar da kulawa game da abin da hankali ya tabbatar sama da abin da nasi ya tabbatar.
Hankalinsu in ya tabbatar da abu sai su ƙyale nassi, sai su kama hankalinsu. Wanda ko ya assasa wannan kiran shine Jamaluddin al-Afghani, wanda asalin sa ba Iraniya ne ko kuma kace da Afghanistan ne. To shine ya zo Misra, a wurin sa ne Muhammad Abduhu ya koyi wannan aqida, wanda shi kuma Muhammad Abduhu ya yada ta a ƙasar Misra. A nan gurin ne kuma su al-Imam al-Maraghi mai littafin tafsir al-Maraghi suka ɗauka. A Shaltut Mahmud, ɗaya daga cikin shugabannin Jami'atul Azhar, su ma a wurin suka ɗauki wannan aqida. To kuma sai ya kasance akwai musayar ilimi tsakanin mu nan mu Najeriya ta Arewa da mutanen Misra da mutanen Sudan, wanda da duk waɗanda suka yi karatu a jami'o'in ƙasashen waje inda harshen Larabci suka karanta, imma wanda ya je Sudan ne ko kuma wanda ya je Egypt. To ta hanyar su ne wannan aqida ta shigo mana nan gurin. An gane ko? To da haka ita ta fara zuwa kafin ya kasance mun samu alaƙa da gabas, ina cikin ƙasashen Gulf ɗin nan, Saudiya, Kuwait da sauransu, wanda daga nan gurin kuma littattafan hadisi suka rinka shigo mana, littattafan tafsiri suka rinka shigo mana, littattafan aqida suka rinka shigo mana. Kafin lokacin waɗancan littattafai na ash'ariyya sun zo sun cika mana nan gurin, littattafai na mu'tazilawa sun zo sun cika mana nan, littattafai na nahwu da sarfu da balaga sun zo sun cika mana nan gurin. Sai aka ɗauki wata aqida a wurin waɗancan. Da haka zai da mutum ya zo na wannan magana sai a ɗauka kamar wancan ce ta daɗe, bayan ko wannan ɗin ita ce da gaskiya dai ita ce nasi ke taimaka. Da haka dai ya jama'a, aqida wacce take gangariya da ake son musulmi ya kudurce ya sadu da ubangijinsa da ita, Allah madaukakin sarki ya ɗauke annabi Isa dan tsamar da shi daga sharrin Yahudawa. Zai dawo da shi a ƙarshen zamani kamar yadda manzon Allah bayar da labari. Hadisi cikin Bukhari, Muslim, ba ka da ikon da zaka rusa hadisi, hadisai mutawatirai ba ka da ikon rusa su. An gane ko? To dan saboda haka wajibi ne musulmi ya gaskata. Ubangiji ta'ala ya ba da bayani, manzon Allah ya ba da bayani, kai musulmi ba ka da wani kwane-kwane da zaka yi illa ka gaskata. Amma waɗansu mutane da aka san su da kima, aka san su da daraja, aka san su da falala, in sun tafi akan irin wannan aqida, to sai a yi musu uzuri, a roƙa musu gafara, sai a lura da rinjayen ayyukan su na alheri, a kwatanta da kuskuren su ɗaya, biyu ko uku, sai rinjayen ayyukan su na alheri yayi bela su. Amma waɗansu waɗanda aka san dama suna cikin ahlul ahwa, ƴan son zuciya, wanda suka riƙe irin wannan aqida, babu laifi a yi musu raɗi da kakkausan murya. An gane ko? Duk manyan malamai sun riga sun gama, duk ba da tafsir tafsiri da Ahlus sunna da zai taimake ka. Misali, Ibn Kathir ya tuwa kan annabi zai dawo, Ibn Jarir Tabari ya tuwa kan haka, Imam al-Baghawi ya tuwa kan haka, Suyuti ya tuwa kan haka, waye ba wani littafi da zaka samu sai littafin yan bid'a. Sai littafin yan bid'a su ne kawai wanda za su zo su rufe maka wannan. Al-Imam Az-Zahabi ba da ya zo cikin littafin Tajrid Asma'is Sahaba, sahabi na farko da ya fara ambato sai ya ambata annabi Isa ne. Yace sahabiyyun wa nabiyyun, ya ce sahabi ne kuma annabi ne. Yace annabi ne tun daga cikin manzancinsa ya tabbata, yana cikin ulul azmi min ar-rusul, yana cikin zarata zababbo cikin bayin Allah. Sannan kuma sahabi ne tunda ya yi imani da annabi, kuma ya tafi da annabi a daren Isra'i, kuma zai sauko ya mutu kan imani. Da ba ta sahabi da aka ce sahabi kuma annabi. Shi yasa ma waɗansu malamai idan suna wasu ƙwaƙwalwa sai su a cikin duk sahabban annabi waye fa falala? Idan baka nutsu ba da kyau sai ka ce Abubakar, sai ayya kai kamar annabi Isa alaihi salam. Ba ka ba ne da annabi Isa da sunna Abubakar wai ba ne ai ko ba haka ba ne. Ina fatan kun fahimta. To da haka wannan shine abin da ka'ida ta ilimi ta bincike na ilimi ta tabbatar. Amma ka'ida ta kafa hujja da hankali ita kuma ta tabbatar da kishiyar haka. Wanda shine abin da kuka isharar zuwa gare shi. Allah ya da mu zuwa ga zance wanda yake shine daidai. Sai Allah ya hal yanzuruna illa sa'ata. Hal yanzuruna, su kafirai babu abin da suke zaman jira illa sa'ata, sai tashin kiyama kadai, an ta ce ta zo musu ba da takan, ba zato ba tsammani, wa hum la yashurun, ba tare da sun sani ba. Ma'ana kafirai suna zaman tashin kiyama ne kawai.
الأخلاء يومئذ بعضهم لبعض عدو إلا المتقين. يا عباد لا خوف عليكم اليوم ولا أنتم تحزنون.
Al-akhillau yawma idhin ba'dhum li ba'd. Al-akhilla, dukkan waɗansu makaunata juna, yawma idhin a ranar tashin kiyama, ba'dhum li ba'd adu, sashi zai zama abokin adawa ga sashi, ɓangaren zai zanto abokin adawa ga ɓangare, illa muttaqin, sai kawai waɗanda suka haɗu kan bin Allah, kan bin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Shine taron da baya wargajewa, Shine al'umma da ba ta rarrabewa, irin yadda a duniya muka ci nasara mu haɗu akan biyayya ga Allah, biyayya ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, tare da bambancin yaran mu, tare da bambancin launin fatan mu. A nan masallaci za ka samu Bahaushe, ka samu Kanuri, ka samu Babur, ka samu Bafulatani, ka samu yaruka daban-daban. Duk mun haɗu kan bin Allah ko muka gina ka'idar bisa ga wannan, to irin wannan taron shine mai ɗorewa har ranar tashin kiyama. Amma duk wanda zai haɗu da wani ɗan kabilar su ɗaya ko ƴan kabilanci ne, ko kuma dan jam'iyyar siyasa su ɗaya, ko dan local government su ɗaya, ko dan ƙasar su ɗaya, ko dan sana'ar su iri ɗaya, ba dan addini ya haɗa su ba, haka kawai dan kabilanci, to irin wannan taron shine za su wargaje ranar tashin kiyama. Yawmal qiyamati yakfuru ba'dukum bi ba'din wa yal'anu ba'dukum ba'dha wa ma'wakum an-nar wa ma lakum min nasir. Sashi zai kafirta sashi, sashi zai la'anci sashi, ɓangare zai la'anci ɓangare a ranar tashin kiyama. Kuma a ce ƙarshe makomar ku duka ba da ita ce wuta, dukkan wanda suka haɗu kan abin da ba Allah ba. Shi yasa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya zana mutum bakwai da za a yi musu inuwa ranar da babu inuwa sai inuwar Allah. Mutum na farko imamun adil, dukkan shugaban da ya kwatanta adalci, ya tsare dukiyar jama'a da ke hannunsa, ya tsare amana, shi bai yi sata ba ko bai zai ɗora wani mutum ya sata ba, kuma in ya ɗora wani mukami ya yi sata, ba wai kawai zai ce ya cire shi ba ne irin yadda ake a Najeriya, ko a ce an cire shi daga Ministry of Work a mai da shi information irin yadda ake a Najeriya. A'a, za a cire shi sannan a ƙwace dukkan kadarorin sa sai ya biya, sannan a yi masa horo wanda ya dace, in ma a daure shi, in ma a yi masa bulala, ta'aziri irin wanda zai hana faruwar irin wannan nan. To duk shugaban da wannan shugaban mai adalci kenan. Wallahi duk gwamnan da yake son haɗuwa da Allah ranar tashin kiyama zai bincika cikin kwamishinoninsa waye ke yin daidai, waye bayan daidai. Duk kwamishinan da yake son haɗuwa da Allah ranar tashin kiyama zai duba cikin daraktocinsa waye ke yin daidai, waye bayan daidai. Duk sarki zai duba hakimansa. Duk shugaban karamar hukuma zai duba head of department na dukkan karamar hukumarsa, waye ke dukkan wani huskoki da yake ba daidai ba ya gyara masa sama. Shi ne sai a gaba da Allah ranar tashin kiyama. Imamul adil, kana ƙarƙashin inuwar Allah ranar da babu inuwa sai inuwar Allah. Na biyu, shafun na shafi ibadatu rabbihi, saurayi da ya cikin bin Allah, kaga ya fara da wuri kenan. Gashi na cikin kuruciya shekaru 15, 16, 17, amma da shi ake kiyamun laili, da shi ake karatu, da shi ake wa'azi, da shi ake lacca, da shi ne mai da'a ga iyaye, shi ne mai zikiri, karatun Qur'ani, ayyuka, istighfari, duk ayyuka na asiri, azumin farilla, nafila, duk yana yi. Shafun na shafi ibadatu rabbihi, shi ma yana cikin inuwa, ƙarƙashin inuwar da babu ita wa inuwa a ranar tashin kiyama da ita. Rajulun qalbuhu mu'allaqun bil masajid, mutumin da yake zuciyarsa tana rataye da masallaci, idan an gama sallah Allah Allah yake wani lokacin ya sake dawowa, idan ya tashi da karatu fata yake kuma wata munasaba ta alheri ta sake dawo da shi. Daga nan gurin sai rajulani tahabba billah, dukkan mutum biyun da suka so juna dan Allah, ba dan kabilar kuɗi ba, ba dan jam'iyyar kuɗi ba, ba dan ƙungiyar kuɗi ba. Kila shi Kanuri ne, kai dan Shu'arab ne, kila shi Bahaushe ne, kai dan Kanuri ne, kila kai dan Kanuri ne, shi ba Fulatani ne, amma kuna son juna dan Allah. Kana san shi dan yana son Allah, yana son manzon Allah, ba wata wajen kabilar ba. Dan kabilan shirme ne, manzon Allah ce da'uha fa innaha mutila. Bayan shirme ne na sa mutum ya asara gaban Allah ran tashin kiyama, kuma a duniya ba duk masu kabilanci ba sa ci gaba. Shi yasa duk ƙasashen da suka ci gaba, America ta zama America ne bayan ta rushe kabilanci. Amma inda za su sa kabilanci sai turawa kaɗai ba za su nasara irin yadda suke so. Amma yau ka tashi ka je America a matsayin ka na wani kwararren Dakta a kowane irin fanni na likitanci ka karanta, in dai kwararre a yau ɗin nan sai a baka nationality, ba sai a ce ko ina ba. Ka je Ingila sai a baka. Nawa ne mutanen mu suka je can suke karatu aka hana su dawowa? To amma a nan gida jihar ka ce, garin ka ne, mahaifar ka ce, amma take karatu ka dawo, dan wani kwamishina kila ba kabilar ba ba zai baka wannan matsayin ba. Ko dan wani darakta shugaban asibiti ba kabilar ba ba zai baka wannan matsayin ba. Wai shi kenan sai ba dan kabilar sa ba ne ba. Dan kabilar nasa ko bai iya ba, dole ne bai iya ba, sai yaya? Allah ya kamata mu ji tsoron Allah. Sai mu zama gida kuma mu zama ƴan kauye. Da ilimin mu zama gida dawa. Kauyanci ne ko wannan kabilanci. Da kauyanci dukkan mizanin su dai ko da arabu ko kabilanci, kauyanci ba ba. Inda da koda da asarfin Hausa ina jin mizanin kalmar ne. Saboda haka sai mu kiyaye, ba a kabilanci, ana haɗuwa ne dan Allah, ana haɗuwa akan tafarkin Allah. Dukkan wanda yake wa Allah da'a kai ya riga ya gama, shine naka. Dukkan wanda ya kangare masa, ko da ciki ɗaya kuka fito da shi ba naka ba ne ba, ko ciki ɗaya. Annabi ce da Fatima, ke wani sashi na jikina, amma ya ce in kike kaza suna yi miki kaza.
Ko da Fatima za ta sata suna yanke mata hannu. Ina ma'anar cewa shi khatamun nabiyyin ne wa imamul mursalina? Ina ma'anar cewa huwa bad'atun minha wa hiya bad'atun minhu? Amma da haka ya ce zai yanke mata hannu, babu ganin kabilanci cikin addini. Da aka ce al-akhillahu, dukkan waɗansu masu alaka da juna a hadin ayi kuskus, a jina ayi miti, a jina mura a da juna, muna tare. Yau mai izin a ranar tashin kiyama ba su kuma libasin ado, sashi zai zama abokan adawa ga sashi, illa mutaki da sai masu takawa. Sai Allah ya ibadi la khawfun alaikum al-yawma, ya ku bayina, la khawfun alaikum al-yawma, a yau kan babu tsoro da tare da ku, wala antum tahzanun, ko ba za ku baki ciki ba. Dukkan wanda suka je kiyama da takawa, dukkan wanda suka je takawa a da kiyama suna waliyan Allah. Walaya ta Ubangiji kuma wilaya ta Ubangiji ana samun ta da imani da takawa. Ala inna awliya Allah la khawfun alaihim wa la hum yahzanun alladhina amanu wa kanu yattaqun lahum al-bushra fil hayati ad-dunya wa fil akhirah la tabdila li kalimati Allah dhalika huwa al-fawz al-azim. Waliyan Allah babu tsoro su tare su ko ba za su yi bakin ciki ba a ranar tashin kiyama. So wane da waliyan Allah? Kar ka ce wani mutum ne a gari kaza sai shi, a'a, allazina amanu su ne waɗanda suka yi imani. Kaga allazina ismul mawsul ne wanda siga ce daga cikin siyagul umum, ba yanda za a ce sai suwa da suwa ne. Dukkan wanda su fata da imani, dukkan wanda su fata da kawa, a da ne, a yanzu ne, a yau ne, a nan garin ne, a wani gari ne, mace ne, namiji ne, ya zama waliyin Allah. Mummune gaba ɗayan su waliyan Allah ne. Wal mu'minuna wal mu'minatu ba'dhum awliya'u ba'd ya'muruna bil ma'ruf wa yanhauna 'anil munkar wa yuqimuna salata wa yutuna zakata wa yuti'una Allah wa rasulahu ulaika sayarhamuhum Allah inna Allah azizun hakim. Alladhina amanu wa kanu
الذين آمنوا بآياتنا وكانوا مسلمين. ادخلوا الجنة أنتم وأزواجكم تحبرون.
Allazina amanu su ne waɗanda suka yi imani bi ayatina da ayoyin wa kanu muslimina, kuma suka kasance sun mika wuya. Al-istislam kenan, sun yi saranda sai abin da Allah ya ce, ba wai me zukatan su ke so ba, me mahalicin su ke so su yi. Za a ce da su kudu kulul jannata, ku shiga gidan aljanna mana, antum wa azwajukum, ku da azwajukum, wato masu siffa irin ta ku, ku da masu halayya irin ta ku. A yanzu a nan gurin Ubangiji ya kasanta mu da imani da takawa, muna fatan kuma Allah ya karɓi rayuwar mu muna da imani da takawa, ko ba haka ba? Muna fatan Allah ya karɓi rayuwar mu muna da imani da aiki na gari, gwargwadon abin da muke kwatantawa, mu ƙara himma, mu ƙara himma. To a wani zamani an samu haka, a wani zamani an samu haka. To da aka ce antum, ko ne yanzu da ake wa magana, wa azwajukum, da ire-iren ku wanda ba zamani kuke da su ba, sun riga ya ku ko kun riga ya su, za su zo nan gaba. To rubaru na dukkan ku za a fara muku rai a cikin aljanna. Domin shine an tahbir an fara wa mutum rai ko karamta shi ko girmama shi. Kafin mu nisa, ina so ku fahimci cewa a cikin maganganun da muka yi na baya na dangane da zuwan Annabi Isa alaihi salam, da abin da muka faɗa idan an kwatanta da abin da waɗansu malamai da muke kimantawa suka faɗa ya sha bamban da juna, ko ba haka ba? Na taɓa faɗin wannan shekara 2 ko 3 ta tafsiri ta wuce, da waɗansu suka rubuta takarda, a to ya zaka ce dangane da marigayi ta Abubakar Mahmud Gumi ya ce kaza, ya zaka ce dangane da wani, ya zaka ce dangane da wani. To a nan gurin ne ya kamata in wayar mana da kai mu gane kullum akwai bambanci tsakanin da'awar sunna da da'awar bid'a. Da'awar sunna kana tare da malamin ka 100% cikin duk abin da ya faɗa da daidai. Inda ya kuskure ba ka tare da akan kuskurensa, amma wannan ba hujja ce na ka zage shi kuma bisa kuskuren ba, sai ka roƙa masa gafara. Amma sai ka bi abin da yake daidai, sai ka ƙyale masa kuskurensa. Amma da awa ta bid'a kuwa duk abin da malamin ka ya faɗa kana tare da shi. In ya faɗi gaskiya kana tare da shi, in ya faɗi ƙarya kana tare da shi. Wa man ana illa min guzayyata in ga wani gawaitu wa in guzayyatu arshidi. Wato irin yadda wani balaraba kawai ke cewa ni kam ai ina tare da guzayyatu, in ta yi daidai ma muna tare, in ta yi barna ma muna tare. In ban sani ko. La yasaluna akahum hina yajibuhum bin na'ibati ala ma qala qur'ana. In dan uwansa yayi kururu da yaki ya zo a tafi, ba sa cewa yaya kana da gaskiya baka da gaskiya, in dai dan uwansa ne za su kawai. Bayan an je an yi rigimar a tambaya daga baya, ya zama shi mai kenan. Ma'ana bayan malamin ka ya faɗa abin da malamin ka faɗa ya zama daidai, malamin ka kuma ba wahayi yake masa ba, zai iya yin daidai, zai iya yin kuskure. Imamu Malik ibn Anas, Imamu Darul Hijra, ya ce ma minna illa raddun wa mardudun alayhi. Cikin mu ba wani daga cikin mu face sai ya taɓa yin raddi ko an taɓa masa raddi. Sai ya nuna kabarin manzo Allah ce illa sahiba hadha kabar.
Sai ma abocin wannan kabarin ne kawai ba za a yi masa raddi ba. Shi ne wanda yake ma yantiqu anil hawa in huwa illa wahyun yuha allamahu shadidul quwa zu mirratin fastawa. Shi ne wanda kai tsaye Allah ce wa innaka la tulqal qur'ana min ladun hakimin alim. Banda shi kowa san masa kai ya yi daidai ya iya da haka kenan dan mun saba fatawar marigayi a cikin gaban Abubakar Mahmud Gumi, Allah ya ji kansa da gafara, Allah ya haska kabarinsa. Wannan ba shi ke nuna mun yi rashin kunya gare shi ko mun yi rashin mutunci gare shi ba. Tun yana da rai sau nawa a wajen tafsiri ɗaliban su ke tsare shi wuri kaza mu yadda ba. Ko yau ka hasken mutunci sai ka ji wannan ɗaliban su ce mu yadda ba a wurare da dama ya fi su gaskiya. Sai idan gari kuma su suke da gaskiya, sun fi shi gaskiya, amma 99 ya fi su gaskiya, su ce ba mu yadda ba, a ja ya ja ya wuce, babu Allah babu ruwan shi. Da'awar sunna kenan, su sauran haka suke. Kai masa musu ai kai zuwa karatu. Ya faɗa abin da yake kuskure ne irin na ɗan adam, tunda ba ɗan adam ɗin da ya saka goma kowa zarafi. To sai ka roƙa masa gafara Allah shi ya yafe masa, ka nemi fahimtar da shi in yana da rai, in bayan ya rasu ka roƙa masa gafara Allah shi ya yafe masa. Wannan baya sa ka rushe ayyukansa na alheri ko ka ce za ka masa mummunan magana. An gane ko? To tunda mun riga mun fahimci wannan sai mu sake dawowa. Za a ce da yan aljanna ku dukulul jannata, ku shiga aljanna antum wa azwajukum tuhbarun, ko da ire-iren ku waɗanda suke masu siffa ta aiki irin naku, tuhbarun za a faranta muku ne. Sai a ce
يطاف عليهم بصحاف من ذهب وأكواب وفيها ما تشتهيه الأنفس وتلظ الأعين وأنتم فيها خالدون.
yutafu alaihim, za a rinka tawafi a kansu, ma'ana za a rinka kaiwa da komowa a kansu bi sihabin min zahabin, da waɗansu kwanika waɗanda aka yi su na zinariya, wa akwabin da kuma kofuna su ma dai kuma min zahabin din, amma ba sai an maimaita kalmar min zahabin ba. Bi zahabin min zahabin wa akwab, ma'ana wa akwabin kadhalika min zahabin. Za a rinka kawa kansu. Idan an ce sihab, jami'i na sahaba, sahaba kuma shi ne dukkan wani mazubi na zuba abinci. Da haka waɗansu malamai irin namu na karatun gida sai su fassara shi da akushi, malamai na zamani su fassara shi da kwano, wanda suka kara ci gaba a zamani su fassara shi da tangaram ko plate ko faranti. A gane ko bi sahabin min zahabin, za a rinka kaiwa da komawa da waɗansu irin farantai waɗanda aka yi su na zinariya, wa akwab da kofuna su ma na zinariya, duk wannan a cikin aljanna. Wa fiha ma tashtahi al-anfus. Ku ji, dan haka manzon Allah yake cewa kada ku ci abinci a kwanon zinari, kada ku sha abin sha a kofi na zinariya ko na azurfa, ku ƙyale, fa innaha lakum, fa innaha lahum fid dunya wa lakum fil akhirah. Fa innaha, dan su kofuna na zinariya ko na azurfa, dangaraye na zinari ko na azurfa, farantai na zinari ko na azurfa, lahum fid dunya, Allah ya bai wa kafirai ne a nan duniya su shakata, wa lakum fil akhirah, ko kuma a lahira an ajiye muku zuwa cikin gidan aljanna. Dan haka duk inda aka je aka baka abinci a cikin wani plate wanda ke na zinari ko na azurfa, ko cokali na zinari ko na azurfa, ko kofin shayi ko na shan ruwa na zinari ko na azurfa, sai ka juye a wani kwanan daban ka ci, amma kar ka ci. Manzon Allah ya hana, ya haramta. An gane ko? Dan ya zama almubazzaranci kenan. Manzon Allah ya bayyana cikin hadisi, dukkan wanda yake ci a cikin kwanan azurfa ko na zinariya, duk wanda ya sha a kofin zinariya, fa inna ma yujarjiru fi batnihi nar jahannam, fa ka'annama yujarjiru fi batnihi, kai ka ce kwankwadar wutar jahannama ne yake a bakin sa. To amma yau sai ka je manya-manyan masu kuɗi irin malautin nan a gari, sai ka samu tangaraye na zinariya, sai ka samu tangaraye na azurfa, sai ka samu kofuna na zinariya, sai ka samu cokula na zinariya. Saboda kawai sun isa cokali fa kawai wanda za a ɗebi siga a sa a cikin shayi na zinari. Wannan kuɗin cokalin nawa ne? Ga nan makwabcinsa a kusa kila ba ya da masara a gidansa wanda za ta kai masa mako ɗaya, ba ya da geran da za a yi masa kunu da azumi. Kai kana ci a tangaran zinari ko azurfa zinari. To dan Allah da ka ci wannan sai ka tashi sama, mu kuma muka tafi a ƙasa ko ya kai? Ya kamata mu kiyaye mu tsoron Allah. Har kan famfo ma na zinari.
Wa ka ce hata irin abin nan na toilet ba, shi ma ana yin zinari ko a ina ne. Lallai mutane za su yi bayani ranar tashi kiyama. Wallahi duk wanda bai tuba ba wallahi sai an tambaye shi. Umar dan Khattab ruwan sanyi ya sha, ruwan sanyi fa ne, amma sai ya tuna summa la tus'alunna yawma idhin anin na'im. Sai ce yanzu wannan ruwan ma sai an tambaye ni ranar tashi kiyama. Ruwa ya sha ruwan sanyi ba, bai garwaya shi da komai ba. To an halaka maka ba halal ne, amma yana kan za a tambaye shi wannan halal din da ka sha ka samu kuzari, to kuma sai kai ne da wannan kuzarin energy din da ka samu lokacin da ka ci ka koshi, ka ci salad, ka ci wainar kwai, ka ci dankali, kai ne energy din da ka samu sai kai ne da shi, kai kiyamun da ko kai shirme, kai da ko kai karta, kika yi ne da wannan energy din lokacin da kika ci ka koshi. Sai an tambaye mutum ranar tashin kiyama ko na halal ne, to ballantana kuma ya zanto ba na halal ba, ballantana ya zanto ba na halal ba. Kai ka sa akwai manyan manyan bayanai gobe kiyama. Wa fiha ma tashtahihi al-anfus, a cikin gidan aljanna akwai abin da duk zuciya ke sha'awarsa za ta samu, abin da duk kai da'awa za a kawo maka. Wa talazzul ayun, duka abin da ido ke jin daɗin ganin sa akwai shi a cikin aljanna. Wa antum fiha khalidun, kuma ku kuna masu dawwama a ciki, ba za ku mutu ba ku.
وتلك الجنة التي أورثتموها بما كنتم تعملون. لكم فيها فاكهة كثيرة منها تأكلون.
Wa tilka aljannatu allati uristumuha, waccan fa ita ce aljanna. Kaga tilka ismul ishara ne, ana yin ishara da shi zuwa ga abin da yake nesa, kamar yadda bihi ko hadihi ake magana akan abin da yake kusa, to tilka kuma abin da yake nesa. Wato sai aka ce wa tilka saboda me? Malaman balaga da suka ce saboda aljanna tana can sama fi jannatin aliya, shi yasa kamar ga ta can a sama. Wa tilkal jannatu allati uristumuha, wacce ita ce aljanna wadda za a gadar muku da ita ku yan aljanna din, bima kuntum ta'malun, saboda abin da kuka kasance kuna yi na aiki. Lakum fiha fakihatun kathira, a cikin ta kuna da dangin dukkan wani kayan marmari kathira mai yawa. Minha ta'kulun, daga cikin kayan marmarin za ku ci. Sidrin maqdud wa talhin mamdud wa dhillin mamdud wa ma'in maskub wa fakihatin kathiratin la maqtu'atin wa la mamnu'a wa furushin marfu'a. Inna ansha'nahunna insha'a faj'alnahunna abkara 'urban atraban liman li ashabil yamin. Thullatun min al-awwalin wa thullatun min al-akhirin. Sidrin maqdud, sai wani balaraban kawai ya ce a to kuma a cikin aljanna ana maganar sidr. Sidr ba abin nan ba magariya ba kenan, a ba garuwa ba, magariya ba magariya kenan ba. Yace magariya ba tana da kaya ba, manzon Allah ina mu kuma ina kaya a cikin aljanna. Sai manzon Allah sai ka karanta mana ta kai sidrin maqdud, magariya ce a ganin ido amma maqdudin an dakushe kayar ta babu. Duk inda ya kamata kaya ta fito sai ɗan itace zai fito mai daɗi. Wa dhillin mamdud, inuwa mai kakkiya, ukulu hada'imun wa dhillu hakim. Matafiyi mai ingarman doki zai tafiya ta shekara 500 a cikin inuwar bishiya ɗaya cikin bishiyoyin aljanna ba tare da ya ga ta ba, ba tare da ya ga ƙarshen ta ba. Ma'in mazillin mamdud wa ma'in masku, ga ruwa mai yawan kwaranya mai yawan fita. Don fiha anharun min ma'in ghairi asin wa anharun min labanin lam yataghayyar ta'amuhu wa anharun min khamrin lazzatin lisharibina wa anharun min asalin musaffa wa lahum fiha min kulli thamarat. Korama fa ta ruwa garariya garai wanda bai taɓa gurbata ba. Korama guda, tafki guda, gulbi guda na madara wanda ba ta canja ba, nono da bai canja ba, madara da ba ta canja ba. Korama guda ta zuma, korama guda ta giya, irin giyar gidan aljanna wanda ke la yusaddaquna anha wa la yuzafun, wanda in an sha ba a buguwa ko ba ta sa ciwon kai, ko ba a tambele, ba a maye. Haka take fa. Walahum fiha min kulli thamarat, dukkan dangin kayan marmarin da ake buƙata akwai a ciki. Shine cewa faki a cikin kasira, kayan marmari masu yawa, la maqtu'atin wala mamnu'a, ba ta yankewa ko ba za a hana ta ba. Wa furushin marfu'a, ga waɗansu irin shimfiɗu masu tudu. Ko a nan gurin tsakanin katifa mai tudu da mara tudu wace ta daɗin bacci? Mai tudu. Wa furushin marfu'a, sannan ce inna an sha'ana kunna isha.
Lalle mun kera halitta su iyakacin kera halitta, wato mata cikin aljanna take. Da ka ce an sha'ana hunna, wannan lamiri ne. To ai batun mata bai gabata a baya ba, me yasa za a kawo wakilin suna a nan gurin? Da suka ce ba an yi magana a shimfiɗa ba, ba an ce furshin marfu'a ba, yau shimfiɗa idan yan fito za ta zama marfu'a. Balagar Qur'ani ke sayan zance ba sai ya fito muku komai karara ba. Inna aisha'ana hunna, lalle matan ku na duniya za mu sake kera halittar su insha a matuƙar kerawa inji Allah. Waja'alna hunna abkara, za mu sa su zanto gaba ɗan ƴan mata. Abkara jam'i na bikir, matashiyar budurwa. Urban atraba, urban jam'i ne na aru. Aru kuma ita ce almar'atul mutahabbibatu ila zawjiha, mace mai bala'in san mijinta, shine kawai za ka fassara a larabci. So na ƙarshe daga shi sai baya. Asraban jam'i na sirb, sirb kuma tsare kun juna ke. Ga tana son ka, ga tana son ka. Waɗansu suka ce aro wanda take son ka, waɗansu suka ce aro wanda kai kake so, waɗansu suka ce duka biyu. Tana son ka, tana son ka, ba shi ne ba kamala ba. Saboda me kake son ka? Saboda siffofi na kamala, siffofi na cika da batsewa. Ka tarf ne, lam yatmishunna insun qablahum wala jan. Ba haka ba ne ba. Ka tarf khairatun hisan hurun maqsuratun fil khiyar. Dukkan su wannan siffofi sai su sa ka sota, sannan kuma ita kuma tana son ka. Qurban atraban ta kace ga wali ashabul yamin, ga wanda za a ba littafin su a hannun dama. To dukkan wanda yake fatan wannan shine zai daina tuwa-tuwa, zai daina zalunci, zai daina damfara, zai daina kwangilar ƙarya, zai daina sata, zai daina sace fashi da makami, zai daina sane, sai ya tsaya, sai karatun Qur'ani, sai kiyamul layli, sai noma, sai kasuwanci, sai fatauci, sai kyautayi, sai kyautatawa makauta, sai biyayya ga mahaifa, sai kare haƙƙin matansa da ƴaƴansa da sauran danginsa. Shine wanda ke son wannan. Sadakin gidan aljanna take. Ba kana son qurban atraba ba? To ga sadaki. Sadaki. Ko sunan ba faɗa ba, ba za a ce na sha na wani bayan ku ba ambace su a faɗa. Shine fiha ma tashtahi al-anfus wa taladdu al-a'yun wa antum fiha khalidun wa tilka al-jannatu allati uristumuha bima kuntum ta'malun. Za a gadar muku saboda ayyukan lakum fiha fakihatun kathira. Kuna da kayan marmari a cikin masu tarin yawa. Minha ta'kulun, daga cikin su za ku riƙa ci.
إن المجرمين في عذاب جهنم خالدون لا يفتر عنهم وهم فيه مبلسون وما ظلمناهم ولكن كانوا هم الظالمين.
Innal mujrimina, lalle waɗanda suka kafirce ma Ubangiji, fi azabi jahannama, suna cikin azabar wutar jahannama, khalidun, ababan dawwama a cikin za su dawwama a kaskance, a wulakance. Innahu man yatrafahu mujriman fa inna lahu jahannama la yamutu fiha wa la yahya. Mutum ba zai mutu ba, sannan ba zai rayu ba. Ba zai mutu ba, ballan sana ya huta. Ba zai rayu ba domin rayuwar ba ta da daɗi. Ya tihi al-maut min kulli makanin wa ma huwa bimayyit wa min wara'ihi azabun ghalid. والذين كفروا لهم نار جهنم لا يقضى عليهم فيموتوا ولا يخفف عنهم من عذابها كذلك نجزي كل كفور وهم يسترقون فيها. Mutum ba zai mutu ba, ballan sana ya huta, ko ba za a sassauta masa azaba ba. Allah ya tsare. La yufattaru anhum, ba za a sassauta musu azaba ba. Wa hum fihi mublisun, wa hum sukan fihi cikin azaba ɗin nan mublisuna, suna zama ne na bai tsammani, sun riga sun fitar da rai cewa lalle ba halin fita. Wa ma zalawnahum, Allah ce ba mu zalunce su ba, walakin kanu hum zalimin, su ne suka kasance suna zaluntar kawunan su, tunda su suka zabarwa kansu tafarki na barna, kuma an yi musu wa'azi suka ji karɓa. Allah.
ونادى يا مالك ليقض علينا ربك قال إنكم ماكثون. ونادوا يا مالك ليقض علينا ربك قال إنكم ماكثون. لقد جئناكم بالحق ولكن أكثر أكثرهم للحق كارهون.
Wana ɗau yan wuta za su yi kira da babban murya, ya maliku, wato mala'ikan da yake shine shugaba na mala'ikun da suke tsaron wuta, sunansa Malik. Za su ce ya maliku, kaga munada ne wanda yake mufrad, da haka sai zanto cewa an yi masa damma kadai lil ala lil ifradi wa abin nan wanni da kenan, abin nan munada mufrad kenan. Ya maliku li yaqdi alaina rabbuk, suka ce Ubangijinka ya kashe mu mana mu huta. Li yaqdi nan lam nan lam al-amr ce fi'li mudari ne, amma aka mayar da shi amri, umarnin da ba umarni ke nufi yana nufin addu'a. Muna roƙon Ubangiji ya karɓi ranmu mu na mu huta. Qala, sai mala'ika ya ce da su, innakum makisun, ai ko haka za ku ci gaba da dawwama ba damar mutuwa. Laqad ji'nakum bil haqq, hakika mun zo muku da gaskiya in ji Allah, walakinna aktsarakum lil haqqi karihun, sai dai da yawan ku kuna kin gaskiya, ba ku san a faɗa muku ita, kun so a faɗa muku ƙarya. Ba ƙaramin riba bace ba a rayuwa ka ji kana son gaskiya, ba ƙaramin riba bace ba a rayuwa ka ji kana son ka karɓi gaskiya ko da daga wurin wanda ka tsana ne ba ka san shi, shi personally ba ka san shi, gangan jikinsa bai burge ka ba, bai kayatar da kai ba, amma in ya faɗi gaskiya ka ji cewa ka karɓa, wannan ba ƙaramin riba bace a rayuwa. Shi yasa duk mai hankali, duk wanda take mai hankali, za ka kalli me aka ce ba waye yake ba, me aka ce. In an faɗi gaskiya sai ka karɓa, an faɗi ƙarya sai ka jefar. Waye ya ce wannan baka damu da shi ba, wani abu ne na biyu. An gane ko? Laqad jinakum bil haqq walakinna aktharakum lil haqqi karihun, sai dai da yawan ku kuna guje ma gaskiya, kuna kinta. Sai
أم أبرموا أمرا فإنا مبرمون. أم يحسبون أنا لا نسمع سرهم ونجواهم بلى ورسلنا لديهم يكتبون.
Am abramu amran, am ɗin nan bi ma'ana bal idrabiyya, domin am ko ta zanto muttasila ko ta zanto munqati'a. Lokacin da am aka ce munqati'a a nahwu, ita ce wata ma'anarta bal lil idrab, imma zanto idrabun ibtali ko idrabun intiqali, kamar yadda muka sha faɗa muna maimaitawa. Za a ce am abramu, Allah ce am, ku bar wannan, ba ma wannan ba tukuna, banda ma wancan zancen doriya akan haka. Abramu amran, su kafirai sun kulla wani makirci, fa inna mubrimun, mu ma sai muka kulla musu. Kamar ka ce wa yamkuruna wa yamkurullah wallahu khairul makirin, wa makaru makara wa makarna makran wa hum la yash'urun. انظر كيف كان عاقبة مكرهم أنا دمرناهم وقومهم أجمعين فتلك بيوتهم خاوية بما ظلموا إن في ذلك لآية لقوم يعلمون وأنجينا الذين آمنوا وكانوا يتقون. أبرموا أمرا، sun kulla wa mummune makirci, ya za su cutar da ku, ya za su kashe ku. Allah ce fa inna mubrimuna, mu kuma sai mu kulla musu, shine sai mu warware wannan makirci, mu fadakar da mummune su fada ku su tsira, su kuma kafirai kuma sakamakon abin yana nan ranar tashin kiyama ne. Am ya sabuna anna la nasma'u sirrahum, am bari dai ya sabuna, su suna tsammanin anna la nasma'u sirrahum, mu ba mu san sirrin su ba. Gani suke in an yi abu ne a bayyana Allah ke ganewa, amma Allah ba ya gane sirri. Wa najwahum, ko ba ma gane kulle kullen su, makircin da duk kafirai suke yi. A musulunci ga Garba da wadan addini, a yi makirci a Amerika, a yi a Ingila, a yi a Italy, a yi a German, a yi a Jos, a yi a Maiduguri, a yi a Abuja, a yi a Lagos, yan OPC, kowa yi kuma yana nan. Musulunci ne kaɗai da baya da gatan wata daula a duniya da kera makamin nukiliya don ta kare shi, babu. Amerika ta kera makaman nukiliya don ta kare matsayinta na siyasa da matsayinta na mulki a duniya. Ingila ta yi, Faransa ta yi, wane ne ya yi, ba wata ƙasa da ta tsara wani makamin nukiliya wai don ta kare farmakin da za a kai wa musulunci. A cutar, a yi magudi, a yi makirci, a yi kulle-kulle, kuma har yanzu yana nan. Har yanzu idan ka tambaya inda aka fi ko ina ci gaba a duniya Amerika, wani addini ya fi saurin karɓuwa? Suka ce number one da yake da Islam. Wanda shine ake ta karɓa, ake ta karɓa. Ka duba daidai da Pentagon, ɗakin sharri fa, majalisar tsaro ta Amerika, ɗakin ma'aikatar tsaro, akwai masallacin Juma'a yau. Wani musulman da suka gina masallacin Juma'a suka ce Bill Clinton ya zo ya buɗe, ya ce wani kwane-kwane ba zai je ba, suka ce a kaga in fa ba za ta je ba kenan ka nuna mana bambancin addini. To shi ku bature ba abin da baya so a ce ya yi kunya, sai ya zo aka buɗe.
Kwanaki nake ba ku labari wani bawan Allah daga cikin ma'aikatan gidan rediyon abin nan America yake mun bayani cewa daidai section ɗinsu na Hausa section ɗin nan an ware musu wuri da za su yi sallah. Ofishi guda aka ce tunda dai kuna kamsa salawata addinin ku zo ga kuna yi. Aka kawo wata kuma sista irin Black American ɗin nan, bakar fata ce musulma, ta zo ta shugaban ɓangaren harshen Hausa. Duk inda yake ce wallahi bai taɓa ganin ta babu hijabi ba. Sai kwanan nan aka canja ta da wata. To kaga musulunci ya riga ina kuɗin da duk ake kashewa, kafirai su kashe kuɗi a yi asibitoci, a yi kulle-kulle, a yi motoci, a yi allurar rigakafi, a kashe musulmi, a kawo fatirin ɗin nan na mata wanda muka yi bayanin sa nan, a raba wa matan musulmi, kirista su hana su karɓa, a kawo pampas, daidai da jiya pampas ma an yi magana sa a duk wanda ya kalli NTA da daddare. Tuesday Live ɗin da ake daga Abuja, duk wanda ya gani wani likita Dr. Wada Abuja sun gaito waɗansu likitoci daga waje suna tattauna kan menene, sun yi magana daidai da pampas da ake sa yara. Likitan bature ne da kansa yake cewa wallahi akwai ƙwayoyin hana haihuwa a ciki. Zai tasiri ga yaro ta yadda bayan girmansa ko da ya zo saduwa da iyali, maniyinsa ba ya da ƙarfin da zai bayar da shi. Daidai da pampas nan da ake raba mana a Abuja, wa shahida shahidun min ahliha. Jiya NTA ya aka faɗa. Ba mu muka faɗa ba, jiya aka matse bakin su suka faɗa. Lokacin da dare na tashi ana kallon abin sai da buga waya wajen wanda na sai ina wayar da wuri da Allah wani ka sai kalli talabijin ka ga me ake, wani kashi wani kashi, har ma inda ba nan ba ma sai na buga waya dan Allah ku tashi mu gani. To duk a kulla wannan makircin, amma Ubangiji ta Allah yana nuna ce da addinin gaba. Yana ce da addinin gaba. Ku duba nan gurin da ka ba hanyar dambuwa ba asibiti ba na yan Musa shekara sawa 40, 50. To ina na musulunci ko ɗaya? Idan ka je Kano ba haka, idan ka je ƙauyuka haka, idan ka je ko ina haka. Mu ga ragwancin, amma Allah ya ce da addinin gaba. Inda mu za mu yi rabin aikin su, to za mu musulunta da Najeriya cikin shekara ta kafin nan zuwa shekara ta 2005 sai mu musulunta da Najeriya. Amma su da aka yi musu mafarki a Vatican cewa kafin ya 2000 gaba ɗaya Afirka za ta zanto yanki ne na Kiristanci. Sai Allah ya kunyata su daidai lokacin ma da za a cika ya 2000 din, sai gwamnan Zamfara ya ce na kafa shari'a. A Kano aka yi, a ina aka yi, kaga aka karya ta mafarkin Papa Roma. Dan Allah wannan bai zai musu aya ba. Yanzu sun dan kara adjustment din cewa a sai zuwa shekara ta 2010 Afirka za ta zama an kara takwas. Am abramu amran fa inna mubrimun. Am yahsabuna anna la nasma'u sirrahum. Bari zamanin su san sirrin su ba, wani jawabin da gane da suke suna fito da makinsu. Wa rusuluna ladayhim yaktubun, manzannin mu suna rubuce duk abin da suke aikatawa. Mala'iku kenan. Sai Allah ya
قل إن كان للرحمن ولد فأنا أول العابدين. سبحان رب السماوات والأرض رب العرش عما يصفون. فذرهم يخوضوا ويلعبوا حتى يلاقوا يومهم الذي يوعدون.
Kul ka ce da su in kana lirrahmani waladun, in har ubangijin rahama wato Allah kenan yana da ɗa, fa ana awwalul abidin, to ni ne farkon mai bauta ma dan inda har yana da. Ma'ana ba sai kun zo kun ce ku za ku yi ba, ni zan yi. Abin da ke nuna a wannan Ubangiji ta ala baya da ɗa kuma ya fi ƙarfin a ce na da. Wata fassarar kuma suka ce kul ka ce da su in kana lirrahmani waladun, in ɗin nan bi ma'ana ma kana lirrahmani walad, sam sam Allah baya da da haka ma fa ana awwalul abidin, ni ne farkon mai kyamar wannan aqida da ke cewa Allah da da haka ban yarda da ita ba. Sai zato al abidin wa ana al abidin, an gane ko wata fasara kenan. Subhana rabbis samawati wal ard, sarki ya tabbata ga ubangijin sammai ubangijin kasa, rabbil arshi ubangijin al arshi, sarki ya tabbatar masa amma ya sukun gabarin abin da suke siffanta shi da shi, na jingina masa da na sanya masa kishiyoyi. Fazarhum yaqudu wa yal'abu, ƙyale su su kotsa cikin farnasu, wa yal'abu su yi ta warki suna wasa da shewa, wasu an kara ba hatta yulaqu yawmahum alladhi yu'adun, har sai sun gamu da yinin da ake musu alƙawarin zuwa shi da ran tashin kiyama.
Mutum bai yi aune ba, yana rashin kirkinsa, yana barnarsa, kawai zai waye gari sai ga shi a kiyama. Sai
وهو الذي في السماء إله وفي الأرض إله وهو الحكيم العليم. وتبارك الذي له ملك السماوات والأرض وما بينهما وعنده علم الساعة وإليه ترجعون.
Wa huwa alladhi fis sama, ubangiji shine wanda a sama yake ilahun a matsayin abin bauta. Ila fi'alun ne bi ma'ana maf'ul, kamar da zaka ce kitab kana maktub, an gane ko? Wa huwa alladhi fis sama ilahun, shine abin bauta a sama, dan mala'ikun da ke sama shi suke bautawa. Walillahi yasjudu ma fis samawati wa ma fil ardi min dabba wal mala'ikatu wa hum la yastakbirun yakhafuna rabbahum min fawqihim wa yaf'aluna ma yu'marun. Alam tara anna Allaha yasjudu lahu man fis samawati wa man fil ardi wash-shamsu wal qamaru wan nujumu wal jibalu wash-shajaru wad dawab wa kathirun min an-nas wa kathirun haqqa alayhi al-'adab wa man yuhini Allahu fama lahu min mukrim inna Allaha yaf'alu ma azwa. Da haka ubangiji ne abin bauta a sama, wa fil ardi ilah, kuma shine abin bauta a ƙasa. Ma'ana halittun sama shi suke bautawa, halittun ƙasa ma shi suke bautawa. Wa huwa al-hakim al-alim, kuma shine al-hakim mai hikima mai ilimi. Wa tabaraka alladhi lahu mulku samawati wa tabaraka alladhi lahu mulku samawati, wanda yake da mulkin sama da ƙasa, wal ardi da ƙasa. Tabaraka, albarkatunsa sun yawaita, alherinsa ya yawaita, ni'imominsa ba za su iya kirguwa ba. Dai shi da ke mulkin sama da ƙasa, wa ma bainahuma, da abin da ke tsakanin sama da ƙasa, wa inda hu ilmu sa'a, mai zuwa gare shi ne kadai sanin yaushe kiyama za ta tsaya yake, wa ilayhi turja'un, ya zuwa gare shi kuma za a mayar da ku gobe kiyama.
ولا يملك الذين يدعون من دونه الشفاعة إلا من شهد بالحق وهم يعلمون. ولئن سألتهم من خلقهم ليقولن الله فأنى يؤفكون.
Wala yamliku allazina yad'una min dunihi shafa'ata, waɗanda suke kiran wani ba Allah ba, la yamliku da shafa'ata, ba za su taɓa mallakar ceto ba, ba na ba su ceto. Duk wanda yake son ceto, kullu lillahi shafa'atu jami'a, lahu mulku samawati wal ard thumma ilayhi turja'un. Yan mishan na da'awar Annabi Isa zai cece su, wannan ko ba shi ne da'awa ba, sai abin da ya tabbata ceto mallakar Allah ne, ba a yi ceton sai da izinin sa, ba wanda za a ceto sai wanda ya yarda da shi. An gane ko? Wala yamliku alladhina yad'una min dunihi shafa'ata, asalin zancen wala yamliku shafa'ata alladhina yad'una min dunihi, ba wanda zai mallaki ceto matakar yana kin wani Allah, illa man shahida bil haqqi, sai wanda ya shaidawa, shaidawa ta gaskiya ita ce ya faɗi kalmar shahada, wa hum ya'lamun, alhalin suna sanar da ma'anarta, ba wai sun furta da baki ba, ba su san ma'anonin ta ba. Wala in sa'altahum, inda zaka tambayi kafirai kace da su man khalaqahum, wa ya halice ku, la yaquluna Allah, za su ce Allah ne. Zaka ce fa Allah yufakun, in haka ne kuwa dan me ake kautar da ku sai kuma ku zo ku bauta wani wanda ba Allah ba, dan me ake kautar da ku? Sai ce
وقيله يا رب إن هؤلاء قوم لا يؤمنون فاصفح عنهم وقل سلام فسوف يعلمون.
Wakilihi ya rabbi, a wata kira'ar wakilahu ya rabbi inna haula'i qaumun la yu'minun. Idan muka ɗauki kira'ar wakilihi ya rabbi, sai zanto an yi afafin kil ɗin nan akan wa indahu ilmu sa'ati, haka kuma wa indahu qilihi ya rabbi, indahu ilmu qilihi ya rabbi. Yadda ubangiji ya san tashin kiyama kuma yana sanar da faɗin annabi, qilihi faɗin annabi da ya ce ya rabbi, ya Allah, inna haula'i qaumun la yu'minun, mutanen nan nawa ba wadansu irin mutane da sun kin imani. Fasfa anhu, ka yafe musu, Allah ya ka ya haƙuri ka kawar da kai. Wa qul salam, kai dai in ka gamu da su ka ce salaman salama. Wannan kafin ayi umarni da jihadi kenan, kafin ayi umarni da yaki kenan. Fa sawfa ya'lamun, da sannan za su gane kuran lokacin da ganewar ba ta da amfani. Waɗannan ayoyi duk suna zuba mana tauhidi, ko babban abin da suke son su karantar da mu, Musamman waɗanda suke da'awar Annabi Isa dan Allah ne, su gane cewa halitta ne na Allah kuma bawa ne cikin bayan Allah, kuma su gane cewa inda za su riƙe tsantsar koyarwa Annabi Isa alaihi salam da musulunci za su karɓa, amma sun bi koyarwar da aka takuta ta da romanci ne. Shi yasa Ibn Khaldun ke cewa mutanen Rome ba wai sun shiga Kiristiyaniti ba ne ba, a'a, Kiristanci ne ya riƙe da ya zama barume. Abin nufi, inda a ce Kiristancin yana yadda yake kuma suka shiga, da musulunci za su. Amma suka ɗauki watan Januwari da February da March da waye, wanne ne wanda aka fi sa fata da kansa? Dukkanin su suna ne na sarakuna da gumaka na daular Romawa, amma aka zo aka cusa su cikin Kiristiyaniti ƙarfi da yaki. To abin da muka faɗa sai Allah ya ba mu lada, wanda muka kuskure kuma Allah ya shafe mana. Wassalamu alaikum.
Kuma ya kamata in za su fi sham a yi a bayan gari, wato a fita bayan gari. Wannan shine sunnarta, tunda dama ita da rana ake yi yadda.